Muradin Zuciya, kashi na 7. Na sake a cikin ‘yan uwa, bana samun lokacin kaina saboda kullum muna fita yawo da cousins ɗina. Don haka matsalar da nake ciki bata fiye damuna ba. Sai dai idan na kwanta bacci, to babu abin da nake yi sai tunani. Kullum wayata a rufe take, sai lokacin da zan kira wani nake kunna ta. A lokacin ne nake ganin saƙonnin Yaya Imran masu yawa, amma bana karantawa, sai gwagewa nake yi. Sati na 2 kenan a Gombe, alhamdulillah sosai, damuwar da ke zuciyata ta ragu. Mun dawo daga gidan Addama'u, sai na tarar da Yaya Imran da Najib a gidan suna hira da Hajiya. Nan take gabana ya faɗi, domin ban taɓa tsammanin ganin shi a wannan lokacin ba. Sannunku da zuwa, na faɗa musu, amma Yaya Imran ko kallo na bai yi ba, ya ci gaba da hira da Hajiya. Sai dai Najib ne kawai muka gaisa. A raina kuwa na ce, "Kai ka jiwo mana." Sai da Hajiya ta tashi ta bar mana wuri, sannan Yaya Imran ya juyo ya kalle ni, cikin fishi ya ce, "Kin ga abin da kika janyo mana ko?" Oh ni Maryam sarkin laifi. Me kuma na yi? Na amsa cikin bacin rai, domin na gaji da irin wannan maganar kullum. Yaya baya bari na huta da damuwarta, sai ya ƙara mini wata. Ya ce, "To jiya Baba Ali ya turo saƙon cewa Alhajin su Najib ya fito ya bashi ke. Kin ga kuskurenki ko? Har ma Najib din ya shiga ciki tunda yana da wacce yake so. Amma yanzu na samu baba na yi masa bayani."
Ya ce, "Ni abin da ya fi damuna shine yadda Alhaji ya ɗauki maganar da girma. Na yi iya kokarina domin ya fahimta, amma ya ƙi, ya ce shi ba ƙaramin mutum ba ne. An ba mu ya sai godiya kawai. Yanzu ma ya ƙara da cewa, na ji suna shirin zuwa godiya shi da in uwansa. Don haka Maryam, ina roƙonki ki warware wannan rikicin domin ke kaɗai za ki iya kawo maslaha idan kin bayyana gaskiya, ko kuma ki bar mu mu bayyana da kanmu." Tun da ya fara magana, ban ce komai ba sai yanzu na ɗago na ce, "Kana nufin na bijirewa iyayena ne? Na ƙi zaɓin da suka yi mini? Idan haka kake nufi, to wannan ba zan iya ba. Ban ga dalilin damuwarka ba, Musulunci bai haramta maka aurena ba, kuma tun da ni ban ƙi ba, me yasa kai za ka ƙi? A gaskiya ba laifinka ba ne, tura maka ne aka yi. Amma ka sani, ni ban yi baƙin ciki da hakan ba, a'a, na gode wa Allah, domin a tunanina ban taɓa zaton za ka wulaƙanta ni ba. Sai dai zan iya baka shawara guda ɗaya, babu dole a cikin wannan al'amari, tunda kai kake ganin kyauta da aka maka tana ɗauke da cutarwa, kana iya maida ta musu, amma ni babu abin da zan iya yi muku, domin ni ma farin ciki nake yi da samun mafita cikin sauƙi."
Najib ya ce, "Kin san ban sa na yi abin da kika ce ba, don su baba suna da daraja a wurina fiye da komai. Ina dai kallon abin ne, kin san Hausawa sun ce, ana barin halal ko don kunya. Ba na son in samu matsala da Imran. Ban taɓa tunanin zan so mace da wani yake so ba, balle ke da ni ne sanadin soyayyar ku. Sannan kin sani, ina da wacce zan aura. Idan kuma dan Mariya ne, na yadda zan aure ta, zan kula da ita kamar yadda kike buri. Fata na da ce, ki faɗa wasu baba gaskiya halin da ake ciki." Na yi dariyar takaici na ce, "Ka ce Maryam ba na son ki, ba zan iya auren ki ba, amma baka tsaya yayin natsuwa ba, to an faɗa maka dama zan yi aure ne don soyayya? Zan yi aure ne don Allah da kuma raya sunan manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Sannan don farin cikin iyayena, domin na san zama a haka ba zai musu daɗi ba. Idan kana so, ka sake ni ranar da aka kai ni gidanka, amma Imran dai ba zan taɓa aura ba. Idan ya so, sai ya yi biyu babu ukun lalacewa." Cikin fushi mai zafi, Yaya Imran ya ce, "Ba taimakon Marya kike son yi ba, cutar da ita kike yi, domin na faɗa kuma zan sake faɗa, ke kaɗai ce a zuciyata, ke nake so da komai nawa. Duk bacin ran da Marya za ta iya a gidana, ke kika yanyo mata, Domin ba zan taɓa bata farin cikin da kike son na bata ba. Ni ma cikin fushina na ce, to ka riƙe a ranka, duk abin da ya same ta ba zan taɓa yafe maka ba. Zan iya yin komai domin ta, kamar yadda na san idan ita ce a matsayina, hakan za ta yi. Aurenka ne na ce ba na yi, ko dole ne? Kada ka sake zuwa mini da maganar soyayya. Idan dai zumunci ne za mu yi, idan kuma ba haka ba, to kowa ya tafi da ransa. Na tashi na shige daki na bar su a wurin. Saboda takaicinsa, a ranar suka juya Kano, ba su tsaya sun kwana ba kamar yadda suka yi niyya. Duk yadda Hajiya ta roke su da su haƙura sai da safe su tafi, suka ƙi, suka tafi da dare saboda fushi. Bayan tafiyarsu na shiga cikin tashin hankali sosai. Yanzu haka rayuwata za ta fara walagigi, kuma zan ƙare da auren Najib, duk da cewa ba na son sa, amma yana da mutunci a idanunsa, bai cancanci yadda na yi masa ba.
To shi kuma yaya Imran fa? Duk lokacin da na bata masa rai, sai farin ciki na ya bace. Saboda kullum da daddare nake kuka, har sai na roke shi gafara muka shirya. Ya Allah, ka kawo mini ɗauki, domin abin da nake ciki ya fi ƙarfin zuciyata. Mun yi waya da Mariya, tana sanar da ni cewa yaya Imran ya samu aiki a AKTH kuma ya sayi mota. Na ce mata, lallai, ki ce ina yi masa murna, abun ya yi kyau, ga amarya mai kafa huɗu kafin wadda ke tafe da kafa biyu ta iso. Dariya ta yi ta ce, wai yaushe za ki dawo ne, kun fara lectures fa? Na ce, insha Allahu jibi zan taho. Wannan tsohuwar nan ce ta hana ni dawowa, ai da son ranta ma na yi aure a nan, kin san so su kai na amincewa da Faruk. Ta ce, kai, ai Hajiya da rigima take, to me kika ce da Najib ɗin? Na ce, ai ban yarda ba, kin san ni, duk wannan kwalliyar da ake fada game da shi, baya burge ni. Domin kuwa, he's not my type. Ya fiye rawar kai da yawa, ga shegen kallon matan tsiya. Mariya ta ƙyalƙyale da dariya jin abin da na ce. Ta ce, Maryam kenan, ni dai kin dawo, don Allah ki dawo jibi. Wallahi ba na jin daɗin gidan nan babu ke a ciki. Na ce mata, insha Allahu ina nan tahowa. Daga nan muka yi sallama. Na tura wa yaya Imran saƙo, abin da kawai na rubuta shi ne, congrats, na ji labarin arziki. Allah ya sanya alkhairi. Bayan na tura masa, sai na kwanta. Ba da jimawa ba saƙonsa ya dawo inda ya ce, Fakra kenan, ba wannan nake son ji da gare ki ba. Komai zan samu is nothing idan har ban same ki ba. Na limshi idanuna ina tunawa da irin soyayyar da muka yi wa juna. Tausa yake kama ne. Yaya Imran bai cancanci abubuwan da nake yi masa ba. Ji nake kamar in fasa haƙurin da na yi, in bar wa Mariya shi. Sai na yi saurin kore shaidan daga zuciyata, domin na sani idan na biye wa zuciyata, ba zan iya tsayawa a kan niyyata ba.